Muna wa Allah godiya madaukakin sarki wanda cikin ikonsa ya ba mu dama na wannan zama mai albarka, wanda insha Allah ta'ala za mu gudanar da shi a wannan wato dare a yini na 20 da nawa ne? 24 ga watan 1, 2026. Kafin mu ce komai, dalilin zaman shine wato wata fa'ida ce da muke so mu riskar da ita ga dukkan wanda yake da niyan aikin umra a cikin watan Ramadan ko kuma aikin haji insha Allah ta'ala a wannan shekara. Duk wanda yake mai jin Hausa, insha Allah kuma za mu yi da Fulatanci da izinin Allah. Wannan litatimul fa'ida. Wani malami ne, Allah ya saka masa da alkhairi, Sa'idu ibn Abdul Qadir, ya rubuta littafi akan fikihu na aikin haji da umra. To muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon samun wayannan ayyuka nagartattu guda biyu. Allah sa muna cikin masu arzikin yin aikin haji, ka ba mu arzikin yin aikin umra saboda falalarsu ga addinin Musulunci da kuma yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kudaitar a wajen raya su. Na farko ya fara da hadisan da suke magana akan falala na aikin haji da umra kafin ya shiga cikin fikihu na aikin haji, yaya ake yin sa, yaya ake ɗaura niyya, ya ake gabatar da shi da makamantansu, abin da ya shafi aikin haji da umra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahadith fi fadl hajj. Ya fara kawo hadisai da suke magana akan falalan aikin haji akan aikin haji da umra. Hadisin farko da ya kawo, wannan yana nuna girman aikin haji da kuma ladan da Allah madaukakin sarki bayarwa akan aikata aikin haji ko umra. Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, a cikin ayyukan alkhairi wanne yafi falala? Qala, sai Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanu billahi wa rasuli, abu mafi girma shine yin imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qila, sai masu tambayan suka sake cewa summa maza, daga imani da Allah kuma sai me zai biyo baya? Sai manzo Allah ya ce hajjun mabrur, ai haji karɓaɓɓe. A nan hadisin yana bayyana wato haji karɓaɓɓe. Wani lokaci yakan zo akan biyayya ga iyaye, wani lokaci yana zuwa akan sallah cikin lokaci. To kowanne manzo Allah yana bayani akan sa a matakin da masu tambaya suke yi da kuma menene muradin tambaya a wannan lokaci. Wannan hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita. Hadisi na biyu shine hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah kara mata yadda, tace na ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake cewa naral jihad afdal, wannan ya haƙuri, naral jihad afdal, afdalul amal, muna ganin jihadi shine aiki mafi girma, jihadi. Afala nujahidu, yana wato mata suke cewa manzo Allah, muna ganin jihadi shine aiki mafi girma, shin ba za mu yi jihadi ba? Qala, manzo Allah ya ce lakin afdalu min al jihadi hajjun mabrur, abin da yafi jihadi shine ka mutum ya aiki haji karbabbe. Wannan shi ma Imam Bukhari ya rawaite shi. Hadisi na huɗu har yanzu daga Abu Huraira, ya ce na ji manzo Allah yana cewa man hajja falam yarfus wa lam yasfuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk mutumin da ya aikin haji bai bata aikin haji ba, ba fasikshi, bai sadu da iyali ba, ranar da zai dawo, zai dawo ne ba shi da zunubi kamar da mahaifiyarsa ta haife shi. Domin babu wanda yake zuwa duniya da zunubi, kowa sai ya yi shekara 14, 15 sannan a fara rubuta masa zunubi. To wanda ya je aikin haji, lokacin da ya gama aikin hajin, Allah yana kankare zunubinsa ya zama kamar ran da aka haife shi bai da zunubi. Wannan hadisin shi ma Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Hadisi na biyar shi ma na Abu Huraira ne, Allah ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi al-hujjaj wal ummar wafdullah, masu aikin haji da masu aikin umra baƙin Allah ne. In da'awhu ajabahum, idan suka roƙi Allah to Allah zai amsa musu. Wa in istaghfaruhu ghafara lahum, idan suka nemi gafaran Allah Allah yana gafarta musu. Wato wanda ya je aikin haji ko wanda ya je aikin umra baƙon Allah ne. Baƙo kuma in ya samu wato wanda mai masaukin baƙi mai karimci, duk abin da ya nema yana bashi. To saboda haka zuwa aikin hajji da umra yakan sa mutum ya yi addu'a, Allah ya amsa masa addu'arsa. Idan kuma mutum ya nemi gafarar Allah, Allah ya gafarta mishi. To Allah ka ba mu ikon zuwa. Akwai wanda ya magana da shi min shi kan bai taba zuwa aikin umra ko aikin haji ba, face in ya dawo sai Allah ya maida masa dukkan abin da ya kashe koma nawa ne. Wannan shi yake kuma abin da alƙawarin Allah ne, kuma alƙawarin manzon Allah ne. Baƙon Allah duk abin da ya nema Allah zai bashi. Na'am. Kun ga daidai a sun sa social media abin da wani ya je ya roƙi kuɗi ma yanzu ya yi kuɗi. Na'am, na'am, da wannan alƙawari ne na Allah madaukakin sarki. Fulus kuma ya samu fulus. Hadisi na gaba shine hadisi shi ma dai hadisin Abu Huraira ne. A cikin hadisai guda shida ɗaya ne tak na Ummul Mu'minin Aisha. Abu Huraira ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ighfir lil hujjaj, Allah ka gafarta wa masu aikin haji. Wannan addu'a ce Annabi yayi ta kansuwa masu aikin haji. Wa liman istaghfara lahu al hajj. To ga wata fa'ida: wanda ya dawo daga aikin haji ko umra, in ka je maraba da shi, ka nemi ya maka addu'a. Domin hadisi ya zo, Annabi ya yi addu'a ga masu aikin hajin a sadda suke aikin haji. Sannan kuma in sun koma gida, duk wanda suka istighfari shi ma a musu addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ka karɓi addu'an wato mahajjaci sadda ya koma gida aka neme shi da yi wa na zaune gida istighfari. Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala cewa yayi idan ka ga wanda ya dawo daga aikin haji, musamman lokacin da aka samu a sa baki a cikin Hajarul Aswad, ya ce to in ka same shi ka lallaba kai ma ka ɗora bakinka akan bakinsa. Ya ce me ya faru? Ya ce ka sa bakinka a bakin mutumin da ya sa bakinsa inda Annabi ya taɓa sa bakinsa. To yayin kai kaje da kanka, ko ya dai in dai ka samu ka sa bakinka a wurin, Annabi ya taɓa sa bakinsa a wurin. Saboda haka yana da falalan gaske, musamman in an je ba hira kawai za a dinga zubawa ba, ya kuka samu harami, ai harami ya canza, ai abu kaza ya zama kaza, ya ma addu'a dai, ya ma addu'a, ka nemi gafaran Allah madaukakin sarki, Allah yana amsawa. Wannan hadisin Imam Nasa'i da Ibn Majah suka rawaishe shi. Har yanzu a cikin wannan hadisin Hakim ne, Imam Hakim ya ce sahihun ala sharɗi Muslim. To wannan hadisai guda shida su ne ya kawo su a babin falalan aikin haji haɗe da umra. In za mu tafi kan fikihu na ko kuma sabanin malamai akan shi aikin umra wajibi ne ko kuma dai sunna ne. Amma al-umratu faqad ikhtalafa al-ulama rahimahullah fi hukmiha. Umra malaman fikihu ko malaman duniya sun saba kan shin umra wajibi ne, umra shi ma dole ne kamar aikin haji? An samu saɓani. Kai dama ya ka ɗauke shi, wajibi ne umra ko kuma sunna ce? Ina so in ji ne. Wajibun liman istata a haji kenan. To umra ita ma wajiba ce?
Ita kan ko da mutum bai je ba.
Shi ba shine abin tambaya. Wannan ai zai ce wane ya Allah ya bashi dama ya
Ya zama dole kenan. Ita ma umra sauke farali ne, an samu saɓani.
Wasu malamai suka tafi kan aikin umra wajibi ne kamar yadda aikin hajji zama wajibi. Bai aikin umra wajibi ne. Ga waɗanda suke da wannan fahimtar: Umar dan Khattab, Ibn Abbas, Zaid dan Sabit, kuna girge, Abdullah Ibn Umar, Ummul Mu'minin Aisha. Wayannan su ne sahabban da suke da fahimtar umra wajibi. Za su kawo dalilansu. A tabi'ai: Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Jubair, Ata ibn Abi Rabah, Dawus ibn Kaisan, Mujahid ibn Jabr, Hasan al-Basri, Muhammad bin Sirin, Sha'abi. Wayannan duka suka ce wajibi. Sufyan sauri, Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawayh, Imam Shafi'i a masabarsa ta sabuwa, Dawud ibn Ali wato Dawud Zahiri, Imam Bukhari, dukkan sun tafi kan umra dole ne, yadda aikin hajji ya zama dole, umra ma dole. Bukhari rahimahullah ya yi babi musamman a cikin Sahih Bukhari, sai ya ce babu wujubul umrati. Gani, babu wujubul umra kenan, umra wajibi ne, wa fadliha. Wannan shine dalilin su faɗan cewa umra wajiba ce.
Allah madaukakin sarki ya ce wa atimmul hajja wal umrata, bai ce wa atimmul hajja kada yayi shiru ba. Saboda haka wajibi ne yadda ya hada aikin haji dole sai an yi, to umra ma dole sai an yi in an samu dama. To fa muqtada al-amru al-wujub, kace ai wannan umurnin na dole ne. Hadisin Ummul mu'minin Aisha tace na ce ma manzon Allah, ya ma'aikin Allah, shin mata suna da jihadi? Sai manzon Allah ya ce jihadun la qitala fihi. Eh, suna da jihadi amma ba yaƙi. Wannan ne jihadi ba yaƙi? Sai manzon Allah ya ce alhajj wal umra. Yace za su iya zuwa aikin haji da umra, jihadi ne gare su in sun je. To jihadi kuma gun musulmi wajibi ne, shine kawai abun fahimta a ciki. Abu Razin, kun taɓa jin sunan sahabin nan? Sahabi ne sunansa Abu Razin. Na sunan shi Amir asalin sunansa. Sahabin asalinsa ya koma zaman Baif ne, a can ya ƙare rayuwar shi a Baif bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma an ji shi ya ruwaito hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ba sa da yawa amma ya ruwaito. Fa qala ya rasulullahi, inna abi shaykhun khabir, mahaifina ya tsufa, la yasadu al-hajja wala al-umra, tunda ya tsufa bai iya yin aikin haji, bai iya aikin umra, wala zana, haka ko kaura da zaka yi nan baya iya. Qala, sai ya ce hajju hujjali an abika wa atamir, kai wa babanka aikin haji ka masa umra, Allah zai bashi lada. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Akwai sahabi mai abun nan, wani tabi'i mai suna Dubai, shi kuma ya zauna mazaunin Kufa ne shi Dubai bin Ma'bad. Yace na je na samu Umar bin Khattab, fa qultu, nace ya amiral mu'minina, inni aslamtu, na musulunta, wa inni wajadtu al-hajj wal umrata maktubatayn alayya. Wannan dalili na cewa wajibi, na ga cewa haji da umra dole ne a kaina, shin zan iya yin su duka biyu? Umar ya ce hudita li sunnati nabika, idan kai haka kuma ka samu dacewa da sunnan manzon Allah. Kenan yana Umar bin Khattab yana nuna umra dole ne. Wannan hadisi ina cikin Abu Dawud da Nasa'i. Hadisin Umar dan Khattab har yanzu a cikin kissan mai tambaya wanda ya zo, wani mutum ne ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qissatu sa'il allazi sa'ala Rasulullah, wanda ya tambayi Annabi. Shin mutumin shine Jibril alaihi salam. Jibril ya zo ya tambayi, yana yi wa Annabi tambayoyi a hadisin Arba'un an-Nawawi da makaranta. Ya zo ya same shi ya ce masa menene musulunci ko menene imani, menene ihsan. To shine Jibril. فقال له النبي إن أنت تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت. A wannan riwayar cewa yayi wa ta'tamira. Ku gane me yasa fa kawo wannan magana? Tahujjal baita wa ta'tamira. Lafazin ba cikin Arba'un an-Nawawi. Wa tahujjal baita ne kada ya arba'un. Amma a riwayar Daruqutni da Baihaqi cewa wa tahujjal baita wa ta'tamira. Kai aikin haji kuma kai umra. Kenan umra ya zama dole. Wannan duk dalilan cewa umra dole ne. Wa taghtasila min aljanaba. A wancan ƙara sai dan Daruqutni, kai wankan janaba, ka cika alwala, kai azumin Ramadan. Sabanin total saɓani da yake cikin Nawawi a cikin Riyadus Salihin. Qala ya ce fa in qulta hadha fa ana muslim. Fa in qulta hadha fa anta muslim. In kai haka ka zama musulmi. Qala na'am. Ko kuma shi mai tambaya ce yanzu in nace wannan, in qultu hadha fa ana muslim, in na yi wannan na zama musulmi, annabi ce ka zama musulmi. Qala ya ce sadaqt. Wannan hadisin ba shi muka saba ba, riwayar Baihaqi ne da Daruqutni. Qala ya ce hada isnadun sahihun sabitun wa Ibn Khuzaimah fi sahih, shi ma ruwaice shi. A Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya kawo hadisi shine na namba na 5908 ko da bakwai. Isnadin sa isnadi ne wanda Muslim ya karɓi riwaya gun mazajen da suka kawo wannan hadisin, sai dai lafazin bai zo gun Muslim ba. Hadisi na shida shine Abdullahi Ibn Umar ya ce laysa min ahadin illa wa alaihi hajjatu wa umra wajibatani. Lafazin wajibatani shi ya kawo dole. La budda minhuma, faman zada ba'da zalika khairun fatadawwa. Wanda ya ƙara wani abu nan to khairun wa tadawwun, wato in yayi haji da umra guda ɗaya, sauran duka ƙari ne. Idan mutum ya je ɗaya to sauran ƙari ne. Akhrajahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wa Daraqutni min tariq Ibn Jurayj wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan. To wannan shine dalilai wanda suke cewa umra dole ne. Mun gargare da su, za mu dawo inda muka sani. Qawlu Thani laysat wajiba, umra ba dole ba ne. Ina ga wannan dai muka fi fahimta ko umra ba dole bace. Wannan kuma shine fahimtan Abdullahi dan Mas'ud a sahabbai. Wannan shine fahimtan Imam Malik da Abu Hanifa da Sufyanu Sauri ko kuma Abu Thaurin da Imam Shafi a tsohuwar masaba. Ibn Taymiyyah ma akan wannan yake, ya zaɓi wannan cewa fa umra ba dole ba ne, da shi da San'ani da Shaukani. Su kuma suka ce dalilin su hadisin Jabir dan Abdullah, duk da hadisan da suka hujja da su gaskiya hadisi ne raunana. Muna ji hadisan da suka hujja da shi na cewa ba wajibi ba ne, hadisan ba su da ƙarfi a wajen isnadi. Ga hadisin farko, hadisin Jabir dan Abdullah, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su'ila anil umrati awajibun hiya? Qala, ya ce la, ba dole ba ne. Wala an ta'tamira fa afdalu, la wa an ta'tamira fa huwa afdal. Afala na dai gare shi in ka samu dama yi yana da farala. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da shi da Tirmidhi ya hasana shi, duk da dai gaskiya haka ma bai inganta ba. Hadisi dan Hadam Ubaidullah ya ce na ji manzon Allah yana cewa alhajju jihadun wal umratu tadawwurun. Haji shine dole, umra kuma nafila ce. Ibn Majah ya rawaito wannan. Yadda da malaman hadisi sun amsa akan wayannan hadisan cewa dai to hukuncin umra ga mutanen Makka, shin mutanen Makka za su yi umra ko kuma a'a, su kam zuwa su sallah masallaci ya wadatar da su, domin su ba su daina dawafi ba? Umra kuma shine dama dawafi. Kace a mutanen Makka ba dole ba ne sai su yi aikin umra. Daga cikin mutanen kirki magabata, Ibn Abbasin da Abu da Aba'u da Dawus suka ce babu aikin umra kan mutan Makka. Akan wannan ne fahimtar Imam Ahmad, ya ce Ibn Abbasin yana ganin umra wajibi ne amma banda mutanen Makka. Su kam ai kullum ina suke sallah? Ɗakin Ka'aba suke sallah. To zai hana su yi dawafi? Ba zai hana su yi dawafi. Saboda haka wanda yake gefen gari ko wanda ya zo bako shine umra take kansa. Su kan kullum suna tare da ɗakin ne. Sai dai kuma abinda malamai suka bayani akai nan yanzu, mutumin da ya je sabo kamar mu baki, shin an fi son mutum ya ta dawafi ko kuma ya ta nafila? Domin me? Nafila da raka biyu daidai yake da nan sai kai 100,000. To shin in ta nafilfili? Wasu ka ce eh, kai ta nafilfili kawai, don falalar nafila yayi yawa sosai. Saboda haka dama ce Allah ya baka, ka ɗauki rabonka. Malik ya ce kai, ni ban fahimci haka ba. Ni abin da na fahimta, kai ta dawafi, ai nafila garin ku ko ma farashin bai kai haka ba dai, kana daman kai ta yi, amma ɗakin baya garin ku. In ka bar garin dai ka rabu da ɗakin, amma in ka bar gari ya za ka yi nafila? Saboda haka in kai ta kale kale za ka iya hada wancan ladan, kai ta bugawa garin ku za ka riski wancan, amma ɗaki fa in ka rabu da shi magana ya ƙare. Za ka samu daman sake daman zuwa ko ba za ka sake ba sai Allah. Saboda haka in ka ga ɗakin nan, malam Imam Malik ce ni fa shawara da nake bayarwa, ka lizuci dawafi kawai sai inda ka kasa. To saboda haka za ga mafiya yawan masu fahimtar Malikiya, to za a yi ta buga dawafi ne kawai ba lissafi. Wani ya yi bakwai sau bakwai, wani ya yi bakwai sau kaza, sai inda ka gaji kawai, ba wanda ya ma iyaka. Mafhum? Saboda haka ba iyakance wannan shi ne fahimtar Maliku da wasu magabata, saboda rashin ganin arhan ɗakin Ka'aba. To, shin idan Allah ya ba mutum dama na aikin haji, dole ne daga ran da ya samu dama ya kama hanyar sai tafi, ko kuma don ya yi ta wasu harkokin sai daga baya ya je, ba matsala? Wannan ma tambaya tana tana kanta, domin muna yanzu mutum farko zai ƙoƙarin tukun ya samu dan filin sai saya, haka ne? Madalla, sai ya ta tara kuɗin, in ya gini sai ya yi aure, in ya yi aure sai ya sai mota, duk tukuna ya tukun ba wajibi ba ne tukun. In ya gama waɗannan duka su ne wajibi a kansa. In ya gama to sai ce yanzu kan sai ya sauka farali, lokacin sauka farali ya yi. Amma ya za a ce ka dawo aikin haji kana gidan haya? Allah ne ya ce? Ya ce wani da muka yi magana ce ai duk kuɗin ba sa kaiwa kuɗin haji siyasa. Wai duk da kuɗin filin da kuɗin gini, na ce a da kenan, da kuɗin filin da kuɗin gini da kuɗin auren da kuɗin motar, duk tsakani da Allah baya kaiwa kuɗin aikin haji? Na a aka ce dai ba damuwanka ba ne. Akwai wani mutum in na kama sunan shi za a san shi da yawa, da yake aikin alkhairi ne. Wani dattijo ne nan, kun ga Allah ya masa arzikin zuwa aikin, Alhaji Dauda sunan shi, Alhaji Dauda Madina. Aikin alkhairi ne zan faɗa. Dauda Madina, na samu labari sahihi, lokacin da ya fara aikin hajji na farkonsa, duk kadaransa ya tara ya tafi. A lokacin kuma kasuwan ƙauye yake shi, ɗan Tino ne asalinsa. Da ya je ɗan guzurin da ake samu a dawowa da mutane kayan nan, sai diloli irin na kayan Fulani na dajin nan. Da shi ya dawo, yana dawowa ina ɗan tsayawa ai gaisuwa gaisuwa na ma bai ba, kawai wuce kasuwan ƙauye abunsa. Kafin shekara fa mai zuwa da wayannan kayakin Allah ya masa arzikin komawa. Na'am. Daga baya dai kun gane nan har Mutane ma suna bin hanyarsa suna tafiya aikin haji da umra. Haka ne? Wannan ne ya kawo hakan shine tawakkul ala Allah, asiqatu billah, kai yaqini da Allah madaukakin sarki zai ne ina yi don sa kuma zai biya. Yanzu muka ce annabi ya ce baƙin Allah ne, in yi suka roƙe shi zai amsa musu, in sun nemi gafara zai gafarta musu. Za mu je mu karanta hadisin bayan mutum ya yi aikin hajji yake zuwa umra kuma. Manzo Allah ya ce tabi'ul hajj ma'al umrati fa innahuma yanfiyani al-faqra wa yaghfirani dhanba, fa innahuma yanfiyani al-faqra wa yaghfirani adh-dhanba. Kuke bin bayan kun yi aikin hajjin, Allah ya ba ku dama ku koma kuma ku umra, ku dinga bibiyan su in ka samu dama. Amma don wannan magana ana magana ga wanda ya samu dama ne. Biyun nan ana zuwa aikin haji a je umra a biyan tashin nan yana maganin abubuwa guda biyu: yana kankare zunubai, sannan kuma yana kore talauci. To saboda haka suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadda ya samu daman zuwa aikin haji bai je ba. Saboda haka taraki wajen aikin haji halal ne, ko mu gane maganan ba? Ka samu daman baka je ba, amma dai kana da niyan zaka je kuma sai ka je. To wannan rashin zuwa da kai na saurin nan ba laifi ba ne. Wannan akwai masu wannan fahimta, kun ji? Wato abin da muke yi yanzu ba laifi ba ne, bu fahimtar wasu cewa sai kai kaza, sai kai kaza, sai kai kaza. Kawai abin da aka yi tsoro abu wani bai ce to inda matsalar take, kai kake riƙe da ranka, kuma wannan damar da Allah ya ara ma kai kake da damar. Don zai iya yiwuwa ka ganka kana da wannan damar baka je ba, shekara ɗaya biyu ka laluba kuma ka samu damar babu ita. To ka wannan fa za ka mutu da dama kuma in ka je kuma Allah zai tambaye ka. To wannan shine abun tsoro. Mafhum? To eh, sun ce lalle manzon Allah ga dama lokacin da yake Madina. Kun ga aikin haji sanda aka yi shekara 8 bayan hijira sannan Allah ya wajabta shi. Shekara na 8. To amma manzon Allah sai a shekara ta nawa? A shekara ta 9. Kenan ya yi shekara ɗaya ga damar ga wajibcin amma bai ji ba. Mafhum? To rashin zuwan sannan wasu ka ce ai Madina ai akwai abun hawa, kai ko da kafa mutum zai lallaba ya zo, tunda zango zango za a dinga yi. To saboda haka rashin zuwansa a shekara ta farko har ya ba wani wakilci ya je shi aikin hajjin. Don akwai hajjin da manzon Allah ya tura Abubakar Siddiq, shine ya zama amirul hajji na wannan shekara. Ya tura shi, sanda ya fara ta yayi nisa a tafiya, Jibril alaihi salatu wassalam ya zo ya gaya wa manzon Allah. Lokacin kuma suratul Tauba ta sauka, bara'atu min Allah wa rasuli. Annabi ya ce na Abubakar ya je ya karanta ta, ya karanta mushrikai ita akan dutsen Arafa, ya bashi sako. To sanda ya tafi, Jibril ya zo ya same shi ya ce a'a, ko kai ka tashi ka je da kanka, ko kuma ka sa wannan jininka. To shine sai ya kira Ali ibn Abi Talib. Lokacin kuma Ali ibn Abi Talib bai tafi aikin hajji ba. Sai manzo Allah ya ce Ali gashi, ya rubuta wata takarda rubutatta, ya ce to in ka je ka karɓi takardar da take hannun Abubakar, kai ka je ka karanta ta, wannan ba umurni na ba ne, nawa kam zaɓi na kam na yi. Me zaɓin sa? Da tura Abubakar ba ya yi zaɓin sa ba, shi kuma Allah ya nasa wani zaɓi. To shi kuma manzo Allah, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna mun khiyaratu min amri. Allah ya zabi abu, ai ba wani manzo Allah bai da wani zabi kuma. To shi manzo Allah in bai da wani zabi, sabi sai na Abubakar bai da wani zabi, shi alin da aka ce je karɓa bai da wani zabi. Wannan aikin Allah ake yi kuma umurnin Allah ne. To da ya zo ya karanta a Arafat, kaga lokacin manzo Allah bai zo ba kuma da dama ba bai da lafiya ba, ba hanya ce ba ta da lafiya ba. Kace wannan tarahi zai yi. To a shekarar da ya zo, wato bayan an yi fathu Makka, bayan annabi ya yi yaƙin Hunain, ya raba ganima, a wannan shekarar ya zo ya yi aikin umra a watan Zulqa'ada. Zulqa'ada ya yi umransa a Ji'irrana. Walam yakun baqiya bainahu wa bainal hajji illa ayyamun yasira. A wannan lokacin in kwanaki ne a Zulqa'ada, ba sai Zulhajji ba, kwanaki ne suka rage, manzo Allah kuma bai tsaya a Makka ba, kuma sa yayi. Suka ce ai wannan dalili ne mai ƙarfi akan lalle gaggawa da shi ga manzo Allah ya gwada mana, tunda dai gashi a garin saura kuma 'yan kwanaki, amma ya koma ansa Madina bai tsaya ya aikin hajji ba. Ko ba fahimta ba? Saboda haka kenan jinkirin ya halatta, mutum ya samu dama amma ya yi jinkiri bai je ba, in dai ba wai damar ta ƙwace mai ba, ko kuma ya mutu yana da damar bai je ba, to wannan kan laifi ne, domin Qur'ani ya bayyana wannan fili. To muna so mu taƙaice wayannan maganganu, mu je kan Mawdu'in mu, mahallu shahid. Alaikum salam. Na'am.
Mutum ne ya je aikin hajji.
Na'am.
Tunda hajji dai yana, aikin hajji yana fara takwas ga wata.
Na'am. Na'am. Oh.
Sai ya sauka a Madina.
A watan Zulhajj. A Zulhajj ya sauka?
A Madina ya sauka.
Eh, a wani wata?
A watan Zulhajji.
Na'am.
Amma lokacin hajji, kwanakin hajji bai cika ba.
Na'am.
Ya yi ziyara. Ya shigo mota ya zo
Makka.
Domin umra zai yi. Da ya umra zai saurara lokacin aikin hajji ran 8 ga wata. To kamar wa'azin hadisin da kai na farko na wa'incan sahabban. Suka ce sai dai a fara da hajji kafin a yi umra. A maganar da kai da wanda ya fara umra kafin.
Wancan hadisin da muka karanta cewa suka sai a fara da me? A fara da aikin haji?
Suka ce ba a fara aikin hajji kafin na farkon hadisin da kai ba.
Haka ne ko? Ka kiyaye sosai?
Hajji kafin umra.
Oh, a'a. Akwai dan khalal kaɗan. Wato idan kai aikin haji, kake yin haji ba umra bayan haji, bai nuna in ka samu dama ka fara zuwa umra kafin aikin haji. A taƙaice dai an yi wannan ayi wannan. Ko ai manzo Allah da umra ya fara. Kun fahimta? Ba kaman fahimta wanda zai cewa ai mutum ba da zai je umra bai je aikin haji ba. Shi ma manzo Allah ai da aikin umra ya fara. Kafin manzo Allah ya haji sanda ya umra guda uku. Saboda haka ya halatta mutum ya fara zuwa umra kafin ya je aikin haji. Ina fatan shi ne tambayar. Na? Aiwa, mai tambaya yana tambaya cewa da muka ce tabi'ul Hajj, tabi'ul umra kama al Hajj, a jeranta tsakanin aikin haji da umra. To shi sai mai tambaya ya fahimci kaman sai dai ya zama an fara da aikin haji kafin a yi umra. Eh, to alal haƙiƙa wancan hadisin kawai haka lafazin ya zo, bai nuna wajibcin farawa da aikin haji. Idan Allah ya baka dama na farawa da aikin umra, shi kake da ikonsa, to kan yi shi kayi sunna manzo Allah. Domin manzo Allah sanda ya yi umra ɗaya, biyu, uku, sannan ya yi aikin haji. Saboda haka ya halatta mutum ya fara da aikin umra kafin ya aikin haji. To, sharaɗin aikin haji sharuɗa ne guda biyar. Aikin haji sharuɗansa guda biyar ne. Na farko, ka zama musulmi tukun. Wannan sharaɗi ne, ba da za ka yi kana ba musulmi ba ka je aikin haji. Domin aya ta zo ƙarara cikin suratul Tauba, Allah ya haramta wa kafirai shiga Makka. Haramun ne shiga. To saboda haka musulunci shine sharaɗin farko da zai baka damar shiga Makka, sai ka shiga Makka kuma sannan za ka yi aikin haji. Saboda haka sharaɗin farko ku riƙe shine musulunci. Sharaɗi na biyu shine hankali. Zai yi kana musulmi baligi amma mahaukaci. Saboda haka to mahaukaci kuma an sauke aiki a kansa, kowane aiki ya sauka kan mahaukaci har sai ya yi hankali tukunna. Mafhum? Saboda haka sharaɗi na biyu shine mene? Al-aql. Na farko al-islam, na biyu al-aql, na uku shine balaga. Saboda haka ba sharadi ba ne yanzu yaro ƙarami in ya je aikin haji yanzu, eh lalle ya je aikin haji yayi, Allah zai karɓa, zai ba da lada, amma ladan ba a kawo nashi za samu. Kuma ana neman in ya girma ya je ya sake yi. Yanzu bai sake wajibinsa ba, iyayensa suke da ladan. Domin wasu mutane suna da manzon Allah a lokacin aikin haji, sai wani sai daga yaro yana cewa, "Ya Rasulullah, ku kuma su waye ne?" Annabi ce, "Ni annabin Allah ne." "Ku kuma su waye?" Ce, "Mu banu qaum, banu ma." Sai annabi ce, "Ai wa nahnu aidan banu ma." So ya ce, Mu ƴan ruwa ne," wato garin su. Sai annabi ce, "Duk nan mu ma daga ruwa muke." Ko don Allah madaukin sarki ya ce, "Wajalna min al-ma'i kulli shay'in hayy." Kowane mai rai da ruwa, mu ma daga ruwa muke. Sai ya daga yaro ya ce, "Ali hadha hajjun?" Ko wani lafazin mace ce ta ce, "Yanzu wannan yaron nan, ya Rasulullahi, yana ai wajibin haji na kansa?" Sai annabi ya ce, "Na'am, walaki ajr." Ya nuna cewa yaro zai aikin haji, amma ladan na iyayensa ne. Saboda haka iyayen suna so su samu lada da yawa, su tafi da yaransu. In kuma suna so su biya kuɗi da yawa ma haka ne. Sharadi na ɗaya, sharadi na biyu hankali, sharadi na uku albulugu, sharadi na huɗu alhurriya. Ka zama kai ba bawan wani ba ne, domin bawa baya zuwa aikin haji, don shi dukiya ne. Mai gidansa yana da daman ya gama shi ne zai tafi ya kai shi kasuwa sai da shi.
Ko? Saboda haka ba aikin haji a kansa. Sharadi na biyar shine istida'a, samun damar. Za ka iya haɗa su duka, ga muna zaune. Kun ji? Mun haɗa musulunci, ga hankali, ga balaga. Mu yaya ne ba bayi ba ne, amma ba mu je ba. Me muka rasa? Dama. Sharadi na biyar shine dama. Ko zan fara da shi ne? Yo. Musulunci, hankali, balaga, ɗa ya zama ɗa ba bawa ba, sai dama. Mun samu biyar. Kowa da Allah ya riga wayannan. Kar a je bita, da yawa ana zuwa bita jama'a na aikin haji. Sai ga ana tambaya mutum sharuɗan haji, sai ya ƙirga cikakken musulunci. Ba adadi ake wannan jama'a. Karanta mana kai ya kai ga ana abun nan, cika-cikan musulunci ma a tambayi mutum a wajen bita bai sani ba. Na ce, oh, sha'anin Allah. Ga su ba su iya cika ba ma suna da kuɗi. Mun iya cika-cikan, mun iya sharuɗan, ba mu da kuɗin zuwa aikin haji. Allah ne kenan. Na? Musamman 'yan uwanmu. Kada ku ƙarasa. Allah yana ba su dama, amma bai ba su dama su nemi ilimin addini. To, amma al-islamu fal kafirun ghairu mukhadabun, kenan kafiri shi ba ciki. Haka ne? Kafiri ba ce bai gaice shi zuwa aikin hajji ba. Wa mutalabun bi ada'i shara'i dini fala yajibu alaihi wala yasihu. Ko yayi kuma Allah bai karɓa ba. Haka zalika mahaukaci, haka zalika yaro, Allah bai dora musu ba. Wannan ya zo a hadisin Ali ibn Abi Talib, annabi ya ce an ɗauke alƙalamin rubutun lada ko na zunubi akan mutum uku. Su kam alƙalamin baya aiki, ba tawada ciki ma balle aiki da shi. Mai bacci fa sai ya farka. Duk abin da mai bacci Allah ba zai kama shi da shi ba. Duk abin da yaro yayi Allah ba zai kama shi ba sai ran da ya balaga. Duk abin da mahaukaci yayi Allah ba zai kama shi ba sai ran da ya warke. Amma yaro da mahaukaci in sun taɓa dukiyan wasu to biya ake yi. Kun ji ko? Na'am. Domin ne musamman in suna da tasu dukiyar, to sai a ɗauka sai a biya wancan wanda aka salwantar da kayansa. Mahaukaci ne fa fa zai ɗauka yanka ta 500,000 ya fasa. To ya za a ce ai mahaukaci ne? Ha, ba wani abu, mahaukaci ne mun ji. Amma dai a biya. Domin su masu wayanda suke waliyan auliya umuri na shi mahaukacin, in an sa su biyan diya na 500,000, gobe za su dinga sa ɗan rakiya yana yawo da shi. A to, wannan shi ne hikimar shari'a akan mahaukaci in ya taɓa kayan wani a sa su biya. Yaro in ya taɓa kayan wani a sa su biya, don saboda ne za su mai da hankali kansu. Allah sa mun gane. Wa amma al-abdu fala yajibu, amma bawa shi ma baya wajaba kan shi, domin li'annahu la yamliku malan. Bawa aka ce, mun karanta Abu Dawud, bawa da shi da dukiyarsa duk na mai, na'am, na mai gidan shi ne, to ta yaya zai je aikin haji kuma ba a zuwa aikin haji da dukiya? Saboda haka duk abin da ya kalata mai gidan zai karɓi. To, bal huwa wa maluhu li sayyidihi, li'anna al-hajj ibadatun tastaghriqu ayyaman. Domin aikin haji yana ba rana da ake yin shi ba. A yi nan kwanakin da zai je bata aikin haji, mai gidansa yana buƙata ya je masa kwadago. Kai na zai yi? Kaga shi bawa lamarinsa abun tausayi ne. Fa yada'u huquqa sayyidihi almuta'allaqa bihi, wannan sai sa dalili haƙoƙan mai gidansa sai zama sun faɗi. Shari'a kuma ba za ta yarda da wannan ba. A cikin Mughni ya ce, falau hajja sabi wal abdu sahha hajjahuma. Amma idan yaro da shi yaro da bawa in sun yi aikin haji, aikin haji fa ingantacce ne, amma dai ba zai wadatar da su ba, don ba su suke da ladan ba, amma dai ingantacce ne. Falam yajzihuma an hajjatul islam, amma kuma bai cika ba. Randa yanzu duk bawa ko da ko a ranakun da yake cikin bauta ya je aikin haji, to ran da ya samu yanci sai ya koma. Kazalika wanda aka biya masa kuɗi da kuɗin haram ya je aikin haji, ya tabbata kuɗin haram ne, to ya je aikin hajin ya yi, kun fahimta? Amma bai sauke masa wajibinsa ba kuma. Banda duk ya samu kuɗi na halal, to ya je maza ya sauke farali. Wancan ɗin kuma mai yayi, oho. Na? Ya sha ɗani kawai. Zai samu lada amma bai sauke farali ba. In ko bai samu ba har ya mutu ya koma wa Allah, to ba za a ce bai je aikin haji ba. Wannan sai a bashi da wa? Hukuncin Allah ne. Sai dai in ka tabbatar da kuɗin ba na haramun ba ne, ko baka sani ba, ko ba haka ba, an ce wani zo ka je aikin haji, me naka ciki? Ka je ka tambaye shi ina ka samu kuɗin ne?
A'a, ka tafi abunka ka je ka aikin haji. In ka samu dama kai daga baya falla, in baka samu wannan din ka je da ku raba da zaka samu wani abu kam. Kuma zaka ga Makka, zaka yi ibada, zaka ai ka yi ƙoƙari, zaka yi ziyara a masallacin manzo Allah da kabarin manzo Allah, ai wani ya ishe ka alfahari. Kawai in kun samu ku je, kun ji. Eh? A to ai wannan ana magana wanda aka bashi, ai wanda ya tattala ya je da kansa kam ko kallon sa Allah ba zai ba. La labbaika wala sa'adaika. Na'am, kana labbaika Allah ce ba da ni ba. Na'am. Qala an-Nawawi fil majmu'a ajma'at al-umma. Imam an-Nawawi ya ce al'umma musulmi fa duk sun haɗu akan bawa la yalzamuhu al-hajj. Bawa ba dole ba ne yake haji. Li'anna manafi'ahu mustahaqatu li sayyidi. Falaysa huwa mustadiyun, shi bai da da'a. Ba an ce liman sada ba, ai bai da wannan da'ar shi. Wa yasihhu minhu al-hajj bi idni sayyidihi. Amma in mai gidansa ya ce je yayi, to aikin hajji ya inganta. Kai ko bai yadda ba dai in ya je yayi kam hajjin ya inganta, amma bai gamsar da bai wadatar masa da hajji musulunci ba. Ne bambancin ya inganta amma bai don ba barna yayi ba. Kun fahimta? Ayyukan da yayin karɓaɓɓu ne, yayi su daidai ai. To saboda haka sun inganta ayyukan, ba ɓatattun ayyuka ba ne. Amma kuma wajibinsa da ke kansa na farilla yana nan shi kuma. Wato kenan nafila yayi. Kun gane magana? Yawwa. Don kar mu bata haka. Wannan magana mu bata haka za ta iya zama wani abu daban. Kenan shi da wanda ya nafila ɗaya suke, ba wajibi yayi ba. Ba farilla yayi ba, nafila yayi. Ina ga hakan zai fi sauƙi ko? Wa amma al-istita'atu fa dalilu shurut qawli azza wa jalla walillahi ala nasi hajjul bait. In kana neman wajibcin aikin haji, walillahi ala nasi. Allah ya wajabta akan mutane su yi aikin haji, sai ya ce liman istata'a ilaihi sabila, amma sai wanda yake da dama, shi bawa bai da dama. Wa qawluhu lamma su'ila an sallallahu alaihi wasallam amma yujibul hajja, annabi ya ce wai suka ce menene yake wajabta aikin haji? Annabi ya ce azzadu war rahila, ka samu guziri da kuma abun hawa. Guziri shine abun da za a ci, abun hawa kuma shine zai kai ka wuri, wato ka samu ticket da kuɗin abinci da hotel. Wannan to duk sanda ka mallaki wannan, to aikin hajji ya lizimce ka. Allah ya ba mu. Rawahu Tirmidhi wa hadisun. Aqwalu ahli ilmi fi istita'ati, to wannan ya kawo maganganun malamai akan maganan istita'a din. Shin maras lafiya mai kuɗi yana da? A'a, bai da shi. Ga kuɗi amma bai da lafiya. Saboda haka har yanzu shi ba liman istita'a ba ne, bai da wannan damar. Lafiya na daga ciki. Suka ce an-nafaqatu allati takfihi dhahiban wa raji'an. Damar da kake da ita shine kuɗin da za su iya kai ka su dawo da kai. Kar ka je ka ɗora mutane abun nan nauyi, kar ka zama mutane liability, ba a son wannan. Domin mutanen Yaman da suna zuwa aikin haji su zama liability. Tun Qur'ani na sauka sai Allah ya ce inna khaira zadi at-taqwa, ko wa tazawwadu kam, ku ɗauki guzuri, kar ku je kuna bara, amma fa inna khaira zadi at-taqwa. Kar ka zama ka dogara kuma da guzurin zalla ba tsoron Allah, wato ka surka ga guzuri ga tsoron Allah, to wannan shi yafi kyau. Har yanzu kuma ana roƙo roƙon nan fa, har yanzu aikin haji da umra zaka mutane suna roƙo, ba ma farare ma za ga suna roƙo. Na ga wani mutum ya tashi ya fashe da kuka gaban jama'a na cewa da Allah taimake shi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To kaga irin wannan abubuwan har fa wannan yana samu ciki, wani musamman zai biya don wannan aiki. Don wani ya samu wani abu mai dan kauri ya bashi da shi kenan, ya biya kuɗin ticket, ya biya kuɗin hotel. Kaga ya je zagaya ta wani ɓangare shi ma ya samu, ya zama jari kuma. Har yau ana yi, ya fashe da kuka ta bashi kuɗi. Na gani, ba zan faɗi mutumin wani gari ba ne shi. Mutanen mu na nan kuma sai mutum ya ɗaura bandeji in gama mala, ya shafa mai a nan. Allah, daga nesa za ga abun tsoro, abun tausayi, a shekara yake da ba kuma a ciki, lafiyarsa kalau, yana karɓar iyalai, abun tausayi. A kuma ɗakin Allah fa yake wannan. Ina magana wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Saboda wani kuma to ba gwanda ma shi wannan akan mai da shi da mai sane ka wanne fi wani fa yana bin aljihu mutane fa a ɗakin Ka'aba fa yankawa yake, da haka yake zuwa ya yawo, ya biya kuɗin ticket, ya biya kuɗin hotel don ya je wannan aiki, shine abin da zai kai shi. Allah ka tsare mu. Sannan bila israfin, kar ya zama kuma sai ya zama da barna, sai mutum zai je kama hotel na miliyon kaza, ba shine damar da ake magana ba. Na kwana 11, miliyan 11, kowane kwana ɗaya miliyon 1. Ya ce ma ai mu a hotel ɗinmu muna kwance, sallah ma cikin ɗaki muke, To sannu cikin ɗakin suka sallar su saboda zahama. Yana zaune dama ɗakin an sa masa windows, yana kallon ɗakin Ka'aba, sai ya sa sallah ya kawai sallah shi, kuma komai kawo mai da yi. To wannan din ma ƙarami ne, akwai wanda kowane dare ɗaya miliyan 5 ne. Na hotel ne ba shi ijaza. Wala taghtarra halu kaunihi rakiban wa mashiyan, falau kana yaqdiru ala al-mashi wa adatu su'alun nas. Sai wani za su yi roƙo suke yi. Allah ka tsare mu. La yajibu alal hajju, irin mai irin wannan abu aikin hajji ma bai wajaba kansu, kar ya ji. Wala yajibu alal hajju bi ibahati zadi wa rahilati, sawa'un kana al ibahatu min jihati la minnatin law kana al walidaini aw al walad min jihati minnati kal ajanibi. Wa amma ahlu Makkah wa man hawlahum fala tustaradu rahilatu fi haqqihim. Amma mutan Makka ba a neme su da sai sun samu abun hawa ba, to za su iya shigowa da kafa. Bal yajibu alaihim al hajju mata qadiru ala zalika wa lam talhaqhum mashaqqatun za'idatun bi zalika. Sai lafiyan jiki shine sharadi na biyu, shine dama ta biyu ko? Dama ta farko samun mai guzuri, dama ta uku a ta biyu lafiyan jiki. Kuna girgawa ko? Daman baki banda sharura. Dama ta farko guzuri, na biyu lafiya, saboda ka maras lafiya haji ba dole ba ne kansa. Wa zaman wal maq'ad wal a'ma, haka mutumin da yake makaho wanda bai da jagora, wa shaykhu Kabiru allazi la yazbutu ala rahila, sai dattijon da ba zai iya zama ko kan keke ba, irin keke da ake na tura wannan, rashin lafiyarsa ko tsufarsa ya kai ga bai iya haƙuri ya zauna kan wannan, to aikin hajji ya sauka kansa. Sannan wal mahbusu, wanda yake firzina, aikin hajji ya sauka kansa. Wal mamnu'u min qibali sultani, akwai mutanen gwamnati yanzu kamar ƙasar Jordan, in ba mutum ya kai shekara 60 ba zai je aikin hajji. La hawla wala quwwata illa billah. Sai mutum ya shekara 60 sannan zaka je aikin hajji, sai dai ai ta zuwa umra. Wannan dokar gwamnati ce ta sanya, ba zai yi ba. Wallahi abun tausayi ne, na ji suna ta ko kuna kuka wannan abu, kuma ba yadda za su. Saka zalika kuma wata gwamnati ta zo ta sa doka na ba za a ce ba din, kamar yadda aka yi lokacin corona. Wa amma tariqu qila wa innahu shara'idul wujubi, samun lafiyan hanya, fa innahu min shara'id adai. Wa amma ma yakhussu nisa'i fa shartani, mata kuma sharuɗa biyu ne. Kun ji hada da wa'annan su a gana musu guda biyu. An yakuna laha zawjun, ta zama matar mai mijin gaske ne ba bogi ba, aw muharramun. Fa in lam yajid, fa in lam yujad, in ba samu ɗayan biyun nan ba, to lam yajib alayha alhajj, aikin haji bai wajaba kan mace ba, bai wajaba ba. Ba ta da miji da zai tafi da shi, ba ta da me muharrami da za ta tafi da shi, sai suka ƙara rufqa mamuna, a samu amintattun mutane. Amma dai abin da yake zama ya cancantar da ita kan biyun nan ne, sai an rasa yadda za a yi ne sannan ake wannan rufqa mamuna. To shine ai suna cewa muharrami, tawaga dai amintattar tawaga za ta fi tare a dawo lafiya, ta zai ba wani abu, za ta iya zuwa haka. Mafhum? Amma dai suka ce in ba wa'annan to maganan wajibci kan bai wajaba ba. Wasani an takuna mu'tadatun fi talaqin aw wafat, Allah takuna mu'tada, kar ta zama kuma tana cikin idda. Ku ji fa kai, mace tana idda ba ta zuwa aikin hajji, mijinta ya rasu tana ta kaba ba ta zuwa aikin hajji. Kai malamai suka ce ko ta tafi ko ta kai Maiduguri sai mijin ya mutu a bayanta, to ta dawo, sai dai jirgi ta hau, shi kuma za a mai da shi ne yauwa, sai dai private ne nata dama, sai ce to maza ku samu ku dawo. Amma jirgi ya tashi nan Yola ya isa Shelleng sai ce dawo, sai dai kai da hakura kawai ta je haka, duk ba ta da wannan damar, ba dama. To lokaci yayi ne ko da saura? Zafe nawa ne? Da rabi kawai? 8:30? To muka da mu ajiye mu sallah? Dama da rabin kai sallah? To da rabi aka sallah. Ba da ma insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu dora. Za mu samu ko da kwana 3 ne in Allah ya yarda. Za mu ƙara lissafi. Za mu takaita shi a nan saboda gobe a sanar yau akwai karatu. Wanda ma mu sani ba su sani. Wanda kuma suke shiga buga bodi kawai na sallah. Don akwai yan buga bodi ai. To su ma gaya musu wannan yana da fa'ida jama'a. Mu da mun zaɓe shi ne saboda ganin fa'idar sa ne muka sanya shi. Kowa da kowa wani buƙatar sa. In kun ce usulul fiqh na makaranta ne, wannan ma na makaranta ne. Na? To insha Allah in mun sallah isha za mu sanar.